Bismillahir Rahmanir Rahim. Na sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin A Sanadin Mijina wanda Hanifa Shamaki ta wallafa. Tun Safina tana samun 'yan kwanciyar hankali da kalaman da Maryam ke bata, har ta kai yau dai ta kasa jurewa sosai, abubuwa suka yi mata yawa, don yanzu haka madarar Shahid ta kusa karewa, gashi ya ce shi babu ruwansa. Sosai madarar ta karɓi yaron kuma shi yasa take ta tunanin to yaya za ta yi, don a gaskiya ba za ta sake ɗora wa Maryam wata ɗawainiyar ba. To ya zan yi kuwa ni Safina? Ta tambayi kanta tare da zuba tagumi, hawaye na zuba a idanuwanta. A wannan karon ma wata shawara ce ta sake faɗo mata a rai. Tuni ta miƙe ta nufi ƙuryar ɗakinta. Ɗan akwatin kayan sunan ta samu ta janyo, bayan ta buɗe shi ta ciro wani babban zani da mamanta ta yi mata tare da mai da sauran kayan, ta mayar da akwatin a ma'ajiyarsa. Nan take ta kira Mus'ab a ɓoye, ta bashi zanin, ta ce ya kai mata inda ake siya, ko nawa ne ya karɓo mata kuɗin. Kasancewar matar ta siya firij ɗinta a unguwar take, shi yasa Mus'ab ya karɓa dan ya san gidan matar a nan bayan su take. Nan take kuwa sai gashi ya kawo mata kuɗin. Sosai ta ji daɗi tare da ba Mus'ab 500. Kin karɓa yaron yayi, sannan ya fita ya nufi gidansu. Haka dai rayuwa ta ci gaba a gurin Safina, ba a cewa komai dai, dan a yanzu tana ɗan samun abinci wanda idan ta dafa tun safe take lallaɓawa har dare. Sannan har zuwa yanzu maman Mus'ab tana aiko mata da abinci. Babban airport da ke ƙasar India a yau ta yi babban bako, wannan yasa ta ko ina masu tsaro ne. Kun dai san yadda al'ummar duniya take karrama masu ƙwallon ƙafa musamman a ƙasashen ƙetare. Kasancewarsa sananne a faɗin duniya ta fannin shahararsa a fagen buga ƙwallon ƙafa ya sa a koda yaushe kuma a ko'ina wajibi ne duk ƙasar da ya sauka ya kasance ƙarƙashin kulawarta har ya baro ƙasar. Sannan kuma ga tsaron dajinsa, musamman da ya kasance ya zo kwas ne akan aikin da yake ra'ayin ɗan nasa da shi, ba wai ƙwallon ƙafa ba. Zaune suke cikin main palo da ke cikin babbar masarautar da ke garin Kaduna. Kwance take saman cinyar mahaifiyarta sai famar rusa kuka take yi. Cikin takaicin rashin jin rarrashin ‘yar ta ce, ki sani ko don wannan nuna mutuwar son nasa da kike yi a fili dole ne ya wulaƙanta ki. Dan na kula har yanzu baki san ciwon kanki ba. Yanzu da kika zo kika saka na a gaba da wannan kukan naki na banza, maganin me zan yi miki? Ba fa cewa aka yi an fasa auren nan ba, kawai ya tafi wani kwas ne, shekara ɗaya kawai zai yi ya dawo, kuma daga ya dawo ba ɓata lokaci sai a yi bikin ku. To wallahi tun wuri ki koyi ɓoye soyayyarsa a zuciyarki. Mazan nan idan suka gano lagon kikin shiga uku. Tashi Badrar ta yi tare da share hawayenta ta ce, Fulani, dole ne na yi kuka saboda ni a gani na shekara ɗaya ta yi yawa. Wani kallon tuhuma Fulani ta watsa mata wanda ya sa ta gano katobarar da ta yi. Basarwa ta yi ta hanyar nuna ta ji kunyar zancen da ta zabgo yanzu. Dan tuni ta rufe fuskarta da tafukan hannayenta duka biyu, sa'an nan ta tashi da gudu ta nufi bedroom ɗinta. Murmushi Fulani ta yi tare da faɗin, ‘yar nema kawai, ai na zata baki da kunya kwata-kwata. Rayuwa dai ta sake tsananta a gurin Safina, musamman da ya kasance yaron nata baya karɓar abincinsa sai dai madara. Wannan yasa gaba ɗaya kayan da ta samu na suna gurin siyan madara suka ƙare. Yau dai kamar kyauta ta ji ya ce ta shirya ta je gida. Sosai ta yi murna, babu ɓata lokaci ta fara shiri, tsafta shirya yaronta don Safina ba dai tsafta ba, duk da bata cikin nutsuwa, amma idan ka ganta tsaf za ka ganta. Kasancewar yanzu tana da sabulun wanki da na wanka. Sai dai yanzu ƙarancin kayan sakawa take fama da shi sosai, kasancewar a cikin kayan da ta samu ko ɗaya bata ɗinka ba, duk sun ƙare gurin siyar madarar Shahid. Bayan ta kammala shirin ne ta fito falon goye da yaronta, sanye take da hijabinta har ƙasa, sai ya wata 'yar jaka da ta zuba wa Shahid kayan tarkacensa. Cikin yanayinta na rashin son hayaniya da tsoro ta kalle shi, wanda gaba ɗaya hankalinsa na gun wasu fayil da yake dubawa, ta ce, ya Abdul, mun shirya. To me zan yi miki? Ya faɗa yana kafe ta da ido. Jin abin da ya ce ne ya sa ta janye idonta daga kallon da take masa, don dama ta saka ran zai kai su gidan ne. Don ba ta da kuɗin napep, kamar za ta yi magana sai kuma ta fasa, ta nufi ƙofar fita tare da faɗin, na tafiya Abdul, sai na dawo. Tsaki ya ja tare da ci gaba da abin da yake yi da wayarsa. Da ƙafa ta isa gidan nasu, tana dab da shiga ne ta hango yayanta Yakuba, tsayawa ta yi har ya ƙaraso kusa da ita. Cikin farin cikin ganinsa ta washe baki tare da faɗin, yaya Yakuba, ina wuni? Baya Buba fallasa ya ce, lafiya lau, sannan ya shige gida ya bar ta nan tsaye. Bin bayansa ta yi. Cikin sa'a kuwa abbanta yana gida. Kasancewar mamanta bata nan yasa ta nufi ƙofar mama, dan duk suna ƙofar ta an haɗa can ba. Gaishe su ta yi cikin girmamawa, baki taɓe suka amsa. Mamu ce ta mata wani kallo tare da faɗin, ke kam kin ga ta kanki Safna, jibe ki fa yanda kika shigo gidan nan duk wata wujiga wujiga da ke, hala da kafa kika zo ne. Safna dai bata ce mata kala ba. Shahid ta kwanto daga goyon da yake ta mika mata shi cikin sauri ta ce, a'a, riƙe abinki, ai ban taya ba balle ki miƙo min shi, sai dai ko maman Suhaila, ta faɗa tana kallon mama wacce tun fara Zancen su ko ɗago kai ta kalle su bata yi ba, hankalinta yana gurin ƙulla kayan miyan da take yi, wanda kafin tafiyar mami sana'ar ta kenan. Ta ce a'a, ga dai abbanta can, ta ƙarasa gurinsa. Safna dai jiki a sanye ta gyara wa ɗanta riƙon da ta yi masa ta hanyar saɓa shi a kafaɗarta. Ɗakin Abba ta nufa tare da tunanin wai me yasa ƴan uwanta da kishiyoyin mahaifiyarta ba sa son ta. Hawaye ta ji sun ciko mata a ido, tuni ta maida su da sallama ta shiga cikin ɗakin. Abba wanda tun shigowarta duk yana jin su. Ɗago kai yayi ya kalle ta tare da amsa sallamar tata. Guri ta samu ta zauna tare da gaishe shi. Bayan sun gaisa ne ta miƙa masa Shahid. Nan ya karɓi yaron yana ɗan yi masa wasa, shi kuma yaro har da murmusawa. Dakatawa yayi daga wasan da yake yi wa Shahid ɗin, ya kalle ta tare da karantar yanayinta na 'yan mintuna. Ganin ta yi shiru kamar ma tunani take yi ya ce Safinatu. Da ɗan sauri ta kalle shi tare da faɗin na'am Abba, me ke damun ki ne? Abba, mami na har yanzu bata dawo ba. Ta faɗa cikin muryar kuka. Hawayen da take ɓoyewa ne suka samu damar gangarowa. Ƙure ta Abba yayi da ido, dan shi kansa bai san me zai ce mata ba, gaba ɗaya cikin damuwa yake, dan sai yanzu ne yake da na sanin hukuncin da ya yanke cikin fushi, dan sai a jiya ne ya kira yayan mahaifiyar tata dan jin shirin ba su kira shi sun ji dalilin zuwan nata ba, amma abin tashin hankalin sai yayan nata yake faɗa masa bata iso ba gaskiya. Sun jima suna tattaunawa game da al'amarin kafin nan cikin tashin hankali ya kashe wayar. Sai dai bayan faɗawa matan nasa ne suka kwantar masa da hankali ta hanyar faɗin wataƙila ba gida ta nufa ba, ya kwantar da hankalinsa, ƙila tana gurin ‘yan uwanta ne. Amma duk da haka shi dai hankalinsa bai kwanta ba. Wannan yasa yau ya tashi da zazzaɓi kasancewar mummunan mafarkin da ya akan matar tasa. Abba kayi shiru, ya ji saukar muryar iyar tasa. Cikin hikima da dabara Abba ya kwantar mata da hankali ta hanyar sanar mata sun ɗan samu saɓani ne, amma zai je da kansa ya dawo da ita. A ƙarshe ya ce idan mata kama har da ke zan tafi. Cikin jin daɗi da samun kwanciyar hankali ta ce Abba, dan Allah ka je da ni. Murmushi ya yi, wanda da a ce Safna tana da cikakken wayo da ta gane cewa murmushin yaƙe ne. Haka dai ta wuni a gidan, tana shirin barin gidan ne sai ga Zabba'u ta shigo, hannuwanta riƙe da katuwar jaka. Ko ta mecece oho, cikin ƙaunar ‘yar uwar tata ta saki fuska tare da faɗin a'a, anti Zabba'u ce zuwan yamma haka. Dan kallon ta Zabba'u ta yi tare taɓe baki ta ce eh ni ce, ko akwai matsala ne dan na yi zuwan yamma a gidan ubana? A'a, Safna ta faɗa jiki a sanyaye, dan ita san ba da wata manufa ta yi wannan maganar ba. Ganin kowa sai nan nan da Zabba'un yake yi har yayyanta maza waɗanda jin zuwanta ne ya shigo da su gidan, sai abin ya bata mamaki. Sallama ta yi musu tare da barin gidan duk da babu wanda ya kula ta a cikinsu. A ƙofar gida ta haɗu da abbanta, nan ya bata kuɗi ya ce ta hau napep. Sosai ta yi masa godiya, sannan ya ce mata duk yanda ake ciki zai kira ta ya gaya mata. Gyaɗa masa kai kawai ta yi, don wani irin kuka ne ke turnuƙar zuciyarta. Har ta isa gidanta tana sharar hawaye, don kwata-kwata hankalinta bai wani kwanta da bayanin abban nata ba. Sai dai za ta dage da addu'a, ta san Allah maji roƙon bayansa ne. A kwana a tashi babu wuya a gurin Allah. A yau ne Safwan ya samu kammaluwar komai da ya kai shi ƙasar Indiya bayan ya kwashe shekara ɗaya a cikinta. Da misalin ƙarfe 6 na maraice a ƙasar ta Indiya, kwance yake a tsakiyar kafet ɗin da ke bedroom ɗinsa. A gefensa kuwa karatun Alƙur'ani ne ke tashi a cikin tsadaddiyar wayarsa, sai bin karatun yake yi a hankali tamkar shi ne ya rera shi. Sosai yake jin nutsuwa tana ratsa zuciyarsa. Don a duniya babu abin da ke saka shi samun nutsuwa kamar karatun Alƙur'ani. Sai dai lokaci-lokaci tunanin ina Fawaz ya tafi ba tare da ya sanar da shi ba yakan faɗo masa a rai. Hannunsa ya miƙa tare da ɗaukar wayar tasa. Da yin lambar Fawaz ya shiga yi, sai dai wayar sai ringin take yi ba a ɗaga ba har ta tsinke. Kamar ba zai sake kira ba, sai kuma ya ji sam hankalinsa bai kwanta ba, don haka ya sake gwada kiran. Har ya cire rai sai kuma ya ji saukar wata murya a kunnensa, wadda ba muryar Fawaz ɗin ba, ana faɗin "Who are you?" Ɗan tsaki Safwan ya ja tare da faɗin ina mai wayar. Jin muryar kowaye ya sa take ya bashi address ɗin gurin da suke. A can kuma da sauri Fawaz ya matso kusa da abokin nasa ya fusge wayar tare da faɗin me yasa zaka ɗaukar min wayata? Ya tambaya tare da zabga masa harara. Ba tare da ya duba wayar ba ya saka ta a cikin aljihun wandonsa. Ya koma gurin da suke shaye-shayen su. Safwan kuwa tashi yayi ya nufi banɗaki, bayan ya ɗauro alwala ya fito da nufin fita masallaci. Bayan ya fito masallacin ne ya nufi wata katuwar motarsa. Securitinsa suna ganin ya shiga da nufin tuƙi da kansa, da sauri suka nufi gurinsa. Ɗaya daga cikinsu ne ya ce sorry sir, ba a sanar mana fitarka ba, please a gafarce mu. Kallon su yayi kamar zai yi magana sai kuma ya fasa. Tare da jan motar ya bar harabar gidan. Ganin haka yasa cikin azama suka bi bayansa da mota biyu don suna bakin aikinsu ne, wato kulawa da lafiyarsa. Wani katafaren gidan Rawa ne, baka jin ƙarar komai face na wannan kiɗan, wanda yake jin sautin ƙarar tamkar zai toshe masa jinsa. Cikin nutsuwa yake ratsa taron mutane, sai dube-dube yake yi don so yake ya kama Fawaz ɗin dumu-dumu, don idan ba haka yayi masa ba, rantsa-rantsa zai yi masa akan shi fa ya daina shaye-shaye. Kasancewar ya saka face mask yasa babu wanda ya gane shi, kansa kuma sanye yake da pickup. Can ya hango su su uku akan tebur ɗin da ke gaban su, kwalaben giya ne birjik a gaban su. Fawaz kaɗai ne ya gano shi, don haka cikin tashin hankali ya miƙe tsaye yana kallon abokin nasa cikin rasa abin cewa. Su ma abokan nasa bin wanda Fawaz ɗin ke kallo da kallo suka yi, wanda ke tsaye sanye da hannuwansa biyu cikin aljihun wandonsa. Cikin ɓacin rai Safwan ya ce, "Menene a cikin wannan kwalbar?" Fawaz, wanda bai kula da hannunsa ɗaya da ke riƙe da kwalbar giya ba, da sauri ya kalli hannun nasa tare da sakin kwalbar ta tarwatse. Sosai ran Safwan ya ɓaci, don haka cikin ɓacin rai yake faɗin, "Idan baka gudun ɓacin rai na, to ka guji ɓacin ran mahaliccinka. Ya haramta abu, ko kuma kuna halasta shi. Ni fa kaga waɗannan abubuwan kwata-kwata ba da interest a kansu, shi yasa nake rayuwata cikin nutsuwa. Ka sani giya tana ɓata wa mutum ayyukansa da dama. Ka zamo na gari Fawaz, duniya za ta yi alfahari da kai. Na san zaka ce ina takura maka ko?" Ya faɗa cikin sigar tambayar Fawaz ɗin. Bai ƙara wata magana ba, ya juya ya bar gurin dafe da gefen kansa, dan take fara yi masa ciwo. Cikin sauri Fawaz ya bi bayan Safwan da addu'ar Allah ya taimake shi kada ya sanya wa abokin nasa ciwon kai, dan ya san magana mai tsayi haka ita ce ke saurin bashi ciwon kai. Ko da ya fito gurin parking space, can ya hango shi tare da wasu mutane biyu, ga dukkan alamu irin 'yan ganin kwakwaf ɗin nan ne, dan duk ba sajarsa sai da suka gano shi ta hanyar tsayi da shi suna faɗin dan Allah ya buɗe fuskarsa dan su tabbatar da zargin su. Ganin musulmai ne 'yan uwansa yasa ya karɓi ID card ɗin ɗaya daga cikin su. Kallon ID card ɗin yayi, sunan mutumin ya gani rubuce, dan haka ya miƙa musu hannu suka yi musabaha, sannan ya shigewarsa mota don gudun kada sauran mutane su gano shi. Ganin yadda ya figi motar da gudu ya sa Fawaz ya gama gano yau kam shi da ogan nasa sai Allah. Don haka shi ma da sauri ya nufi tasa motar ya bar gidan rawan. Bayan shigarsa compound ɗin gidan ne ya kula da motocin guard ɗinsa waɗanda suke bibiyarsa ba tare da saninsa ba. Don shi dai ya san a gida ya bar su. Fitowa ya yi, ko kallon su bai yi ba, ya nufi entrance. Bai karasa shiga falonsa ba ya ji hon ɗin motar Fawaz. Da sauri mai gadi ya buɗe masa tangame man gate ɗin. Shigewarsa falon ya yi tare da tarin damuwoyi a ransa. Don sosai Fawaz ya ƙara masa wata damuwar. Ya rasa me ke damun Fawaz. Har yau ya kasa gane cewa lokaci ya yi da zai san ciwon kansa. Ko da Fawaz ya turo ƙofar tsaye ya same shi, yana shirin yin magana ya ɗaga masa hannu alamar baya buƙatar jin komai daga gare shi. Tuni jikin Fawaz ya yi sanyi sosai, yake nadamar saka abokin nasa a damuwa. "Ka shirya tafiyar mu a yau," ya ji ya faɗa tare da haurawa sama. Haka kuwa aka yi, kasancewar masu abu da abinsu tuni komai ya kammala. Sosai ya samu lambar yabo ta fannin kwas ɗin da suka tafi shi da Fawaz ɗin, wanda shi Fawaz ɗin shiririta ta hana shi abin kirki. Sai dai duk da haka shi ma ya samu tasa lambar yabon. Kasancewar zuwan nasa a bazata ne ya sa babu wani tarkacen mutane, iya dadinsa ne kawai sai wasu daga cikin ƙannan daɗin nasa, don su su kaɗai ne suka san da zuwansa. Bayan shekara ɗaya tafiya take yi cikin yanayi na gajiya, domin kuwa kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar da hakan. Sanye take da wata koɗaɗɗiyar doguwar riga sai hijabinta, wanda shi ma dai kallo ɗaya za ka yi masa ka gano ya sha jiki. Da ƙyar ta hango ƙofar gidan nasu tsabar gajiyar da ta kwaso, kasancewar ga goyon Shahid wanda madara ta karɓe shi ya yi ƙibarsa, don ba za ka yi zaton ɗan shekara guda ba ne. Yanzu haka ya fara iya tafiya, sai dai ita duk ta rame ga tashin hankalin rashin jin wani motsi na mahaifiyarta har zuwa wannan lokacin. Yau ma abbanta ne ya ce ta zo yana son magana da ita, don ya Abdul ɗin ke faɗa mata da kansa. Wannan ya sa ta shirya da tsakar ranar nan ta kamo hanyar gidan nasu. Share hawayenta ta yi da addu'ar Allah ya sa ta ji alkhairi. Da sallamar ta ta shiga gidan, kamar dai kullum a wulakance suka amsa sallamar, haka ma gaisuwarta. Wannan ya sa bata koyi gigin basu yaronta ba, kai tsaye ɗakin abbanta ta nufa, kasancewar ta hango ɗakin a buɗe yake. Da sallamar ta ta shiga ɗakin, ganin yanayin shigar shaddar da ke jikin abban nata ya sa a ta ce, "To ina abban mu zai je?" Gaishe shi ta yi, bayan sun gaisa ne nan yake mata bayanin komai ba tare da ya ɓoye mata ba, dan ya gaji da ɓoye-ɓoyen da yake mata tun kafin ta yi masa wata fassara, kawai gwanda ya faɗa mata gaskiya. Ya kai ƙarshen bata labarin tare da faɗin, "Wallahi na yi nadama Safinatu, da na san cewa wata ƙaddara ce ke biye da Hauwa, da ban aikata kuskuren da na aikata a matsayin gyara ba. Dan sai yanzu ne na gane ba Hauwa ce matsalar zaman auren ku ba.
A yadda mijinki ya kawo min ƙararki, a nan ne na fahimci ke ce matsalar gidan aurenki da kanki Safinatu. Don haka ki gyara halayenki, ki dawo da kyakkyawan ɗabi'unki waɗanda na san ki da su. Domin kuwa na yi mamakin wasu daga cikin abubuwan da mijinki ya faɗa min akan cewa duk kina masa, to ki ji tsoron Allah a cikin dukkan ayyukanki. Ya kai ƙarshen faɗan da yake mata tare da kallonta, ganin sai shekar kuka take yi ne sai kuma ta bashi tausayi. Nan ya shiga aikin rarrashin ɗiyar tasa. Duk da ta so ta faɗa wa abbanta irin zaman da suke yi da Abdul ɗin, amma sai ta ga hakan ba shi da wani amfani, domin kuwa ta kula gaba ɗaya Abdul ya riga da ya gama ɓata ta a gurin mutane da dama, musamman waɗanda ya kula suna tausaya mata. Sa'an nan kuma a yanzu ba wannan tashin hankalin ne a gabanta ba, amma babu komai, Allah zai zamo gatanta. Ta raya hakan a ranta tare da share hawayenta. Nan dai suka ci gaba da tattaunawa akan abin da ke damun su, dan Abba ya faɗa mata gobe ne zai tafi. Ita dai Safina jin wannan mummunan labari ya tashi dukkan ɗan wani kwanciyar hankalinta da ya rage, duk da yayi iya ƙoƙarinsa wajen kwantar mata da hankali. Haka dai ta baro gidan bayan ya bata 5,000 ya ce ta hau Napep ta riƙe sauran. Bayan ta dawo gida ne ta kira Maryam ta faɗa mata halin da ake ciki game da tafiyar mahaifiyarta. Ashe bata isa Maiduguri ba, amma dai abbanta gobe zai tafi a fara neman ta a cikin dangi. Dan wasu suna ganin kamar ta ki isa gida ne saboda ɓacin ran abin da abban namu ya yi mata. Nan dai ita ma Maryam ɗin ta sake kwantarwa da Safna hankali, wadda ke mata bayani cikin yanayi na damuwa. A yau dai saura wata ɗaya bikin Safwan da Badra, wanda shi dai uban gayyar ko a haɓar rigarsa, domin kuwa shi a ganinsa wannan su ya shafa ba shi ba. Sosai dangin amarya da na ango suke ta faman shirye-shirye dan biki ne na kece raini a cewar ƙirjin bikin wato Momi, domin kuwa sosai take taka rawar gani tare da nuna bajintarta na wannan shahararren biki, musamman da ya kasance na ɗan lelanta. Dan duk tsadar ankon da aka fitar kyauta take rabansa. Daga Dubai aka yo mata odar su lesussuka da manyan zannuwa. Kwance yake a tsakiyar tattausan kafet ɗin da ke falon Dada, kasancewar tun da suka dawo daga kos ɗinsu a nan ya sauka, don fat ɗin momin tasa akwai hayaniyar mutane, musamman waɗanda ya kula kamar tana raba musu zannuwa. A ransa ya ce, ko na menene oho. Fawaz ne da Haris suka shigo falon, ganinsa yasa suka katse wayar da suke yi da 'yan matansu. Ƙarasa shigowa falon suka yi, Haris ne ya gaishe shi, Fawaz ma dai gaisawar suka yi, duk da sun san amsa gaisuwarsa ba ta wuce lafiya. Wayar Haris ce take ringin, dan satar kallon yayan nasa yayi, ganin gaba ɗaya hankalinsa baya kansa yasa yayi picking tare da kara wayar a kunnensa. Cikin ƙasa da murya ya ce, "Baby, I love you too," domin kuwa ita ma "I love you" ta ce masa. Jin bai amsa ba ya katse kiran yasa ta sake kira. Ya ci gaba da faɗin, "Zuwa anjima zan kira ki, kin ji? Yanzu muna kusa da boss ne, kin san ya hana mu soyayya, wai mun yi yara da yawa. Baby, wai haka ne?" Ya faɗa cikin sigar tambaya. Ɗago kansa da zai yi don sake satar kallon yayan nasa, karab suka haɗa idanu. Ai tuni ya kashe wayar gaba ɗaya da addu'ar Allah ya sa bai ji shi ba, dan ya san yayan nasu da ƙarfin ji yake. Jin bai ce masa ƙala ba ya sa ya tashi ya sulale ya haura sama don zuwa gaida Hajiya Dada. Safwan kuwa ɗauke idonsa yayi akan Haris ya zuba su akan Fawaz wanda yake ɗan karantar yanayinsa. Sosai ya karanci wani abu game da Fawaz ɗin, sai dai zuciyarsa tana ƙaryata hakan, kasancewar yayi masa alƙawarin dainawa. Ganin irin kallon da Safwan ke aiko masa da shi yasa ya ɗauke kansa tare da waskewa shi ma. Dan a gaskiya halin da yake ciki na damuwa shi ke saka shi ya kasa cikawa abokin nasa alƙawarin da yake ɗaukar masa. Dan taɓe baki Safwan yayi a ransa yana faɗin, "Allah ya shiryar da kai, amma next time zan yi maganin ka wallahi." Kamar daga sama ya ji saukar muryar Safwan ɗin yana faɗin, "Dan bani wayata." Wayar ya ɗauko masa bai karɓa ba ya ce, "Ka sa wannan number," ya faɗa yana miƙa masa wani ID card mai ɗauke da number waya. Fawaz dai wanda ke jin sa ɗan sama-sama alamar abin da ya sha ta fara yi masa aiki, ya karɓi katin mai ɗauke da number waya a inda ya tashi ya koma ya zauna. Bayan ya gama lodin number ne ya miƙa wa Safwan wayar tare da barin falon ya nufi ɓangaren samarin gidan don ya ɗan samu bacci tare da son gujewa abokin nasa don gudun kada ya gano shi gaba ɗaya. Yau dai Safna ta tashi cikin farin ciki kasancewar jiya ta yi waya da abbanta ya sanar mata cewa sun samu ganin mami, sai dai ya ɓoye mata cewar mami ta samu taɓuwar hankali a sanadiyar accident ɗin da suka yi, amma ya faɗa mata sun samu ganinta, sai dai ba ta jin daɗi, za su kai ta asibiti, da zarar ta samu lafiya za su dawo tare da ita. Wannan labari ya faranta ran Safna sosai, dan da dai a ce babu ɗuriyarta gwanda dai a ce tana hannunsu. Sa'annan kuma a yau Maryam za ta zo gidanta dan tun jiya ta sauka a garin Mina. Dan kuɗin da Abdul ya bata na cefane ne ta haɗa da nata wanda ta siyar da wasu daga cikin kayan kicin ɗinta take son ta yi mata girki. Dan a yanzu Safna ta ƙware gurin iya ɗaukar kayanta tana sayarwa saboda matsi irin na rayuwa, domin kuwa a yanzu hatta da kayan aiki sun yi mata ƙaranci, dan in dai madarar nan ta ta kusa ƙarewa to fa gaba ɗaya rikicewa take yi. Wannan ke saka ta komi ta gani a gabanta take kawar da shi ta siya masa madarar da zai sha. A yanzu haka Shahid ya yi bulbul da shi. Bayan Ta kammala girkin ne ta zuba wa Abdul nasa, sanin ta kwashe sauran, nan ta je ta yi wanka, ta yi wa Shahid nasa wankan shi ma. Sosai ta yi kyawu sosai, dan dama Safna ba dai kyau ba, kawai dai matsin rayuwa ne ya maida ta haka, wanda kyawun nata yana nan, sai dai duk ta rame saboda rashin kwanciyar hankali. Mai sauraro, bari.